Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna, gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna, zauna daidai ba biki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Wiya kashi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Babu Larabe ya ce, "Wani magana ne haka Usman? Na ga fiskanka babu alamun wasa." Duk suka zuba masa idanu. Ya kai kusan minti 3 kansa a ƙasa kafin ya ce, "Dama don Allah Badawiya nake so zan aura." Wani wawan zabura Wiya ta yi, tare da miƙewa tsaye tana ja da baya cike da tashin hankalin kalmar da Usman ya furta. Ita ma Mamu miƙewa ta yi tsaye tana yi Usman mugun kallo. Baba Hashimu ya ce, "Usman, ka san abin da kake faɗi kuwa?" Sake yin ƙasa da kai Usman yayi ya ce, "Eh baba, na sani. Cewa na yi ina so zan auri Badawiya, don Allah ku bani aurenta, kar ku hana ni." Zancen banza kenan, cewar Baba Balarabe, ka sa mun je mu maka tambayan auren Yusra, yanzu kuma ka dawo ka ce Badawiya kake so? Mu za ka maida 'yan iska ƙananan mutane? To da wani idon za mu kalli Alhaji Isa mahaifin Yusra? Duk ba wannan ba. Yanzu da kake so za ka auri Badawiya, ita kuma Yusran ka yi da ita. Maraira cewa Usman yayi kamar zai sa kuka ya ce, "Baba, ita ma Yusran ina son ta, amma a halin yanzu na fi buƙatar Badawiya a cikin rayuwata, don Allah ku fahimce ni." Ya sake yin ƙasa da kansa, gabansa yana faɗuwa. Tabbas ya san dole zai fuskanci ƙalubale, amma fargabansa ɗaya tak, ita ce Goggo. Idan har Goggo ta amince, to fa aure ya zama dole. Babu kuma wanda ya isa ya hana shi sai wani ikon Allah, wanda baya fatan hakan ta kasance. Idan har bai ci uban Badawiya ya karya ta ba, hankalinsa ba zai kwanta ba. A matuƙar fusace, Mamu ta ce, "Tab ijan, Usman, to na rantse maka, babu kai babu auren Badawiya, ko da kuwa matan duniya sun ƙare." Ta ƙarasa maganan tana huci. Da mugun mamaki, Baba Hashimu da Mama suke kallon Mamu, har da Badawiya da Mahabuba. Sai Goggo da ke zaune a gefe, tana kallonsa tana nazarinsa. Ko uhum Goggo bata ce ba. Babu Larabe ya ce, "Suwai ba, me kika ce?" "Eh, cewa na yi Usman ba zai auri Badawiya ba." "Ah, saboda me fa?" Gyara tsayuwa Mamu dai ta ce, "Na yarje masa ya auri duk wata mace wanda yake so a duniyar nan, amma wallahi banda Badawiya." Tsananin mamakin kalaman Mamu ya sa Mama yin ƙasa da kanta, tana tunanin dalilin canjawan Mamu, wanda ya sanya yanzu ta tsane su daga ita har Badawiya. Badawiya kuwa ruwa ta ɗauka ta wanke fuskanta tana faɗin, "Wannan mummunan mafarki, ya Allah ka ɗaga ni, idan har na farka na haramta wa kaina komawa bacci, na yafe baccin daren yau, Mahabuba, don Allah ki tashe ni mana." Ta faɗa tare da fashewa da kuka tana marin fuskanta. Da sauri Mahabuba ta riƙe hannun Badawiya cike da tausayinta. Hakika za ta so ya Usman ya auri Badawiya ko don tsamar da yake tsakaninsu da kau. To amma yanzu abin da yake ɗaure mata kai. Dole ya Usman yana da wata manufa na son auren Wiya tunda shi da kansa ya furta da bakinsa. Kuma duba da yadda yake son Yusra, rana ɗaya ce yana buƙatan Wiya, anya kuwa? Mahabuba take tambayan zuciyanta, amma babu mai bata amsa. A gefe ɗaya kuma Babu Larabe ne yake drama shi da Mamu akan cewa Usman ba zai aure Badawiya ba. Abu kamar wasa sai gashi suna cacan baki, abin da ba su taɓa yin sa ba tun farkon auren su na yarinta. Da abin ya ishi Goggo ta miƙe tsaye tare da daka musu tsawa. "Ya isa haka, ba na son lalacewa. Oh, ya Rasulullahi, gatar rayu da matattu. Yau na ga ikon Allah, me sa a yi tuwo ko ba gari. Ya Allah, ga iyalina, ba sa son gama duniya lafiya. Wai duk wannan abun akan menene kam? Yawa Goggo, ni da ki saka baki, ba Usman ba auren Badawiya." "To kin ji ita Badawiyan ta ce tana son ɗan naki ne?" Cewar Babu Larabe. Goggo ta ce, "Duk ku watse, ba na son ganin kowa. Rahama, kama Rabi'atu ku tafi." Da sauri Usman ya miƙe ya kamo Goggo yana faɗin, "Please Goggo, wallahi da gaske nake yi, don Allah Goggo ki saka baki." Ya matsa da bakinsa sai kunnen Goggo ya ce, "Goggo, ke shaida ce akan abin da kika saba gani yana faruwa tsakanina da Badawiya. Goggo, ki sanya baki a bani aurenta. Idan kika hana ni auren Badawiya, babu shakka zan janyo wa gidan nan abin kunya. Sai na zubar da kiman gidan nan. Akan ki ɗauki jikan sunna, za ki ɗauki jikan?"
Yana gama faɗin hakan ya juya yana dariya ƙasa-ƙasa tare da kashe Wiya ido, alamun za mu haɗe. Goggo kuwa daskarewa ta yi da abin da Usman ya faɗa. Babu abin da ya faɗo mata a kai illa lokacin da yake asibiti. Lokacin da ta gaba da Wiya a jikin Usman suka ce mata zamewa ta yi. Ranan kuma karo suka yi. Zaro ido ta yi a ranta ta ce, "Na shiga aljanna na ƙi fitowa ni Zuwairatu mai bakin fatari. Dan yau ka haife sa ne baka haifi halinsa ba. Yadda idon Usmanu yake kamar idon 'yan iskan nan. Tsab zai iya danne Rabi'atu ya mata ciki. Kai, to idan hakan ya faru ai laifinmu ne. Kuma hakan ne zai kawo ƙarshen rashin jituwa wanda yake tsakanin su. Don haka aure tsakanin Usman da Rabi'atu babu fashi." Kuma maganar Goggo ne ya katse cak jin Mamu tana faɗin. A matsayina na uwa ga Usman, na sha wahalan ɗaukan cikinsa, na sha wahalan haihuwansa. Don haka ban yarje masa ya auri Badawiya ba, kuma umarni nake basa ba shawara nake nema ba. Ya Rasulullahi mai dubun daraja, ke so ya batu ba za ki gama lafiya ba. Me Rabi'atu ta yi miki? To wallahi ki kiyaye ni. Ni dai wallahi Usman ba zai auri Badawiya ba. Bisa umarni na kuma, cewar Mamu tana juya baya. Goggo ta yi murmushi da ce, "Eh tabbas haka ne, kin ba wa Usmanu umarni, dole kuwa zai bi. Amma ni ma zan ba da umarni, sai na ga nawaye zai yi aiki. Kai, Balarabe, kana ina?" Babu Balarabe ya dukar da kansa yana cewa, "Gani Goggo, ni mecece ɗinka?" Ke mahaifiyata ce. Na isa na baka umarni ka bi? Babu Larabe ya kalli Goggo ya ce, "Faɗi duk abin da kike so, an yi an gama." Madalla. A matsayina na uwarka kakar Usmanu da Rabi'atu, ina baka umarni da a tsaye da ranar auren Usman da Rabi'atu bayan an gama bikin Muhammadu da ƙasa mai tsarki. Da sauri Wiya da Mamu suka kalli Goggo. Babu Larabe ya ce, "Amma Goggo," ɗaga masa hannu ta yi ta ce, "Zai yiwu ko ba zai yiwu ba?" "Zai yiwu," cewar Babu Larabe a sanyaye, don shi bai san ta inda ma zai fara fuskantar wannan lamari ba. Mamu ce ta fice a fusace kamar za ta tashi sama, yayin da Badawiya ta ɗaura hannunta a kai ta saki mashahurin ihu cike da tashin hankali. Don kuwa tun da Goggo ta saka baki ta san ta mutu kawai. Kuka Wiya take yi tana sambatu, bata ma san me take faɗi ba. Da ƙyar Mahabuba ta ja ta suka bar faɗin Goggo. Su ma su mama ficewan suka yi, aka bar Goggo a tsaye tana tunane-tunane. Usman kuwa bayan fitansa faɗinsa ya koma, ya wuce ya je kwanta a falo yana dariya, domin kuwa ya ga haske a cikin lamarinsa. Dole ne ya aure ta, ya targaɗa ta, ya koya mata hankali, ya kakkarya ta, ya azabtar da ita. Idan ya so daga baya ya auri Yusra, tunda ita ce zaɓin ransa, ita ce zuciyarsa take muradi, ita yake so. Haka kawai sai yake jin ransa fes yau. Mamu kuwa tana komawa fat ɗinta ta kira ƙawarta mai suna Hajiya Zinaru, ta shaida mata ai Usman ya ce zai auri Badawiya. Akan cewa duk yadda aka yi Rahama ce ta yi Usman asiri. Nan kuwa Hajiya Zinaru ta dinga ziga ta, tana ƙara ɗora ta a keken ɓera, ta da bata mugayen shawara akan yadda za ta yi. Ita kuma ta kwashe tsaba ƙwaƙwalwanta. Badawiya kuwa yau ta haukace ta birkice. Tun mama tana rarrashinta har ta gaji ta wata da ruwan masifa. Mahabuba ta hau tayata tana kuka tana faɗin, "Mama Wiya fa tana da wanda take so. Duk wanda take so ɗin ya kai ɗan uwanta ne? Sannan ba ma wannan ba. Yau wacce take shagwabata da kanta ta yanke wannan hukuncin." Mama na gama faɗin hakan ta fice a cikin ɗakin. Ta bar Mahabuba da Wiya wacce take kuka kamar babanta da mamanta ne suka mutu. A ranan Mahabuba da Wiya ba su rintsa ba. Har da Mamu wacce ta ɗora kanta jaraba babu gaira babu dalili. Usman kuwa baccinsa yayi hankalinsa kwance har ma yana jin wani annashuwa na musamman. Wiya bayan ta idar da sallan asuba wani mugun ciwon kai ne ya rufe ta har yamma tana kwance. Kiran wayanta ne ya shigo. Ɗagawa ta yi ta ga Ra'uf ne. Cikin kuka ta ɗaga wayan ta kara a kunninta. Cikin kuka ta ce, "Ra'uf." Kuka ne ya kubce mata ta kashe wayar. Ta tashi da gudu ta yi wajen Goggo. Shi kuwa Ra'uf wani mummunan fargaba ne ta kama sa. Ya dinga kiran wayan Wiya amma baya ɗagawa. Da ya gaji da kira ne ya kira Mahabuba, ita ma bata ɗaga ba. Da gudu Wiya ta shiga wajen Goggo ta faɗa ƙirjinta. "Dan Allah Goggo, ki taimake ni, ki yi min rai. Wallahi bana son Usman, na tsane sa, bana ƙaunansa. Dan Allah, dan Allah Goggo, kar ku haɗa ni da shi. Ni Ra'uf nake so, wallahi Ra'uf nake so. Dan Allah a basa dama ya turo magabatansa. Dama ya sha faɗa min yana so ya aiko. Ni ce nake ce masa ya bari na kammala karatuna. Wallahi Goggo, Usman ba dan Allah yake son ya aure ni ba." Ta sake fashewa da kuka. Goggo za ta yi magana ta ji Usman yana faɗin, "Haba bebi na, ni ke cewa bana son ki?" Miƙewa Wiya ta yi idanunta jawur ta kalli Usman ta ce, "Eh, ƙarya kake Usman, wallahi ƙarya kake yi, kama dana pretending. Munafiki, mugu, azzalumi, macuci. Wallahi na tsane ka.
Na tsane ka tsana mai girma, mai sarrafa masoya kawai, kuma burinka ba zai taɓa cika a kaina ba. Ina so ka sani Usman, wallahi, wallahi. Dakatar da ita Gwaggo ta yi, ba tare ta isar da magananta ba. Haɗe rai sosai Gwaggo ta yi ta ce, Rabi'atu, ban taɓa miki faɗa ba, ba na son na miki, ba na son ɓacin ranki, amma aure ke da Usmanu babu fashi. Na gama magana ta, idan kuna son junanku ko ba kwa son junanku, ku je can ku kashe junanku. Na gaji da halayyanku don na ga bayi da ƙarshe. Goggo na gama faɗin hakan ta juya ta shige ɗakinta, ta bar Usman da Wiya. Hannu Usman ya saka zai kamo ta, don zagin da ta yi masa ya yi masa zafi. Kwana ta sha ta arce da gudu ta kuma faɗin mama. Ƙuba Usman ya juya yana ayyana kalan kakkarya ta da zai yi. Abu fa kamar wasa sai ga Goggo ta mai da magana mai ƙarfi. Har ta fara faɗa wa mutane nan da wata 3 za a haɗa auren Usman da Rabi'atu. Su baba kuwa sun kasa tunkarar mahaifin Yusra Alhaji Isa da wannan maganar. Cewa ai yanzu ɗan nasu ‘yarsu zai aura. To ma ta yaya za su fara wannan abin kunya? Ganin wata 3 da Goggo ta saka har ya ja sati 2, ya saka Baba Balarabe da Baba Hashimu suka shirya. Suka je suka samu mahaifin Yusra da batun cewa yaronsu ya ce zai fara auren ƙanwarsa. Tabbas mahaifin Yusra bai ji daɗi ba, nan ya hau masifa yana kumfar baki. Ya ce ya ma fasa, ko da kuwa daga baya Usman ya dawo ya ce zai auri ‘yarsa ba zai bashi ba. Haka jiki ba ƙwari su baba suka dawo gida. Ita ma Yusra tana jin labarin, nan ta tsince Usman notunan kanta ta damƙa masa a hannunsa. A wannan ɗan lokaci wuya ta zabge sai uban ido da ƙashin wuya. Ko school ɗin ma ba ta zuwa yanzu, ta daina komai ba ta fitowa. Ko part ɗin Goggo yanzu ba ta zuwa. Goggo ma ta mitsike idanta, ta kafe ta ce ba za ta yadda da lalacewa ba. Don kar Usman ya je ya yi wa Rabi'atu ciki ba tare da aure ba. A madadin ta ɗauki jikanta tana dariya sai dai ta ɗauka tana kuka. Ta je lahira za ta wuce aljanna a saka mata stop a cewanta. Wiya kuwa hatta wayanta kashewa ta yi. A bakin Mahabuba, Ra'uf yake jin labarin wuyansa za ta auri ɗan uwanta. Sai da ya zazzaɓi na kwana 3, ko ganinta yanzu baya samun daman yi, tunda yanzu school ɗin ma bata zuwa. Don hatta wayar ta Wiya bata ma san inda ta jefa ta ba. A kwana a tashi asarar mai rai, yau bikin Muhammad sauran sati ɗaya cif. Shirye-shirye suke yi babu kama hannun yaro. Yau ta kama Monday, daga ofis Mo ya wuce gidansu Usman. Don zai basa kayansa wanda za a ɗinka masa ya fitan biki da su. Don Usman ya ce ya samo tela wanda ya ƙware a ɗinki. Yana isowa part ɗin Usman ɗin ya wuce kai tsaye. Nan ya same sa zaune da system ɗinsa a gabansa yana aiki. Sallama ya masa ya amsa, ya miƙa masa hannu suka yi musabaha. Nan ya zauna suka gaisa. Bayan ya basa kayan ne suka ɗan taɓa hira. Mo ya miƙe yana faɗin, Uzi, wai ni ina mutumiyata ne kam? Tunda na dawo bayan tafiyata ban ganta ba. Duk da shike ma hidima ta sanya ni a gaba. Taɓe baki Usman yayi tare da ɗage kafaɗansa. Mo ya ce, kai ka jiyo, bari in je wajen Goggo, na san ba za ta wuce can ba. Idan kuma bata can zan je wajen mama sai na duba ta. Dan ƙasa mai tsarki ta ban saƙo wai na bata domin ta daina samun ta a waya. Sai a lokacin Usman ya ɗago ya ce, kai ma za ka biye wancan tsohuwar ko kana cewa Madina ƙasa mai tsarki ko? Dariya Mo yayi ya fice ba tare da ya ba Usman amsa ba. Da sallama Mo ya shiga falon Goggo. Tana zaune tana waya da ƙawarta. Suna lissafin abubuwan biki wanda za a yi nan da wata ɗaya. Zama Mo yayi sai da Goggo ta gama wayanta tukunna ya ce, Allah ya taimaki goggonmu. A'a, mara balale Muhammadu, sanda zuwa, ya gajiyan hidiman biki. Alhamdulillahi goggonmu, ya ƙarfin jikin naki. Kai, ni garauna nake Muhammadu. Ya ‘yar mutuncin nan ƙasa mai tsarki. Murmushi Mo yayi ya ce mata, lafiyanta ƙalau ta ma ce in gaishe ki. Kai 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 ina amsawa. Ai wannan ya ƙasa mai tsarki ba dai mutunci ba. Wannan yarinya za ta gama duniya lafiya. Mo ya sake yin murmushi ya ce, Goggo, na ji kaman kina waya kina maganan auren Usman da Rabi'atu. Wace Rabi'atu kuma? Ina ce matar Usman ɗin sunanta Yusra, kuma asalin sunanta kenan, ba Rabi'atu ba. Dariya Goggo ta yi ta ce, kai Muhammadu ba dai abin dariya ba. Rabi'atul Adawiya na fa da Usmanu su ne za a musu aure bayan aurenka da wata ɗaya. Zaro ido waje Moye ya ce, wai da gaske Goggo Usman zai auri Wiya? Goggo ta ce, kai Muhammadu kana nufin ka ce baka sani ba? Usmanu bai gaya maka ba? Cike da mugun mamaki Muhammad ya ce, wallahi Goggo ban sani ba. Amma me yasa Usman zai ɓoye min irin wannan al'amari haka? Taɓe baki Goggo ta yi ta ce, waye san wa munafiki da wuya kamar zariyan wando? Ai wallahi Usmanu ba dai bakin hali ba. A ce aurensa wata ɗaya da Rabi'atu amma bai gaya maka ba? Mo ya ce, lalle Uzi ya cika mara mutunci, amma shine bai gaya min ba? Ai wallahi yanzu nan zan tuge masa. To amma Goggo, Yusran kuma fa, wai ya ma abin ya kasance ne? Gyara zama Goggo ta yi ta hau ba Muhammad labari.
Daga ƙarshe ta ɗaura da cewa, "Ai Muhammadu, tsoro na Allah, tsoro na Usmanu, dan yanda yake da ido fiki-fikin nan kamar an jijjige bera a buta. Tsab zai iya danne Rabi'atu ya dirka mata ciki. Ni kuma dukkansu ina son su, ba zan so hakan ta kasance ba. Kuma kaga Rabi'atu da Usmanu ba sa shiri. Na gaji da rashin jituwansu. Don haka gara ma a musu auren su je can su karata. Dama ita wancan me ma take da suna? Ta ce ta fasa aurensa tunda ya ci amananta. Ya gaya min da wai ta gaya masa baƙaƙen maganganu. Ai ta yi wa kanta. Dama ni ba so nake Rabi'atu ta zauna da kishiya ba." Mo ya jinjina kai tare da tunanin dalilin Usman na son auren Badawiya. Miƙewa yana cewa, "Na kwana biyu ban ga Wiya ba, tana ɗaki ne?" Wa, tab, ai Rabi'atu fushi take yi da ni. Don rabonta da zuwa wajena ya fi wata ɗaya. Bata sani ba, ni kuma mutuncinta nake karewa. Amma da shike ba a mata abin kirki kamar dangin gidan maza. Tana can sashen uwarta Rahama. Mo ya ce, bari je in ganta sai na koma wajen Usman ɗin. To shikenan Muhammadu, na gode, a gaida ƙasa mai tsarki. Za ta ji goggo. Yana faɗi ya fice. Wajen mama ya shiga suka gaisa. "Mama, ina ‘'yan ƙannena Mahabuba da Wiya?" Mahabuba dai tana makaranta bata dawo ba tukunna. Mutumiyar taka kuma tana can cikin ɗaki. Tunda ta ce auren nata babu fashi, shi kenan duk ta sukurkurce. Kin san Allah mama, ban san da maganan auren nan ba. Haba dai yamo, kana nufin ka ce bai gaya maka ba? Wallahi mama, bai gaya mun ba. Ikon Allah, Usman kenan. To mama, zan iya ganin ta kuwa? Bari duba maka ita. Mama ta faɗa tana yin hanyar ɗakin Wiya. Tana zuwa tura ƙofan ta yi, ta je ta gam. Bubbugawa mama ta hauyi tana magana, amma Wiya ta yi mata banza. Gajiya mama ta yi ta ce mata, "Badawiya, ki fito mana, Yamo ne fa yake neman ki." Wiya da ke kwance duk ta zabge ta fita hayyacinta. Jin an ce Yamo ne ke neman ta ya saka ta miƙewa. Kasancewar rigan jikinta ƙarama ce, ya saka ta ɗauko hijabi ta saka har ƙasa kafin ta buɗe ƙofar ta fito. Mama ta bi ta da kallo da ido duk ta rame ta ƙara haske. Ko uhun bata ce wa mama ba ta yi gaba. Mama ta ce, "Allah ya kyauta. Ba ni na karzo min ba ko rataya ma ni ba a bani ba." Bata koma wajen Mo da Wiya ba ta yi ɗakin ta. Wiya kuwa ko sallama ta kasa yi wa Mo. Shi ma Mo jin motsi ya sa ya ɗago kansa. Yana kallonta gabansa ne ya faɗi. Suna haɗa ido da ita ta fashe da kuka tare da zubewa a ƙasan kafet. Tsananin mugun tausayinta ne ya kama Mo. Jikinsa ya yi sanyi ya kasa motsin kirki kuma ya kasa mata magana. Sai da aka ɗauki tsawon lokaci mai tsayi kafin Mo ya fara yi Wiya magana cikin sigar lallashi. "Ya isa haka mutumiyata, don Allah ki yi haƙuri. Wallahi ban san da maganan aurenki da Uzi ba, don bai gaya min ba. Sai yanzu na zo nake ji a wajen Goggo da kuma mama." Cikin kuka mai shishsheƙa Wiya ta ce, "Ya Mo, ka taimake ni don Allah, na rantse maka da Allah ba na son Usman. Usman mugu ne, kuma Usman munafiki ne. Wallahi ba don Allah yake so ya aure ni ba. Ya Mo, ka sani ina baka labarin Ra'uf. Na gaya wasu Goggo, amma sun kasa fahimta ta. Ina da wanda nake so." Jikin Muhammad ne ya yi sanyi sosai, duk da shi ma karan kansa yana son Usman ya auri Wiya, amma a ce shi da kansa ya buɗi baki ya furta? Shi ya ɗauka ma Goggo ce ta ce a yi hakan. Lalle Usman yana da wani ƙuduri a cikin ransa, kuma aurensa sauran wata ɗaya ya gagara gaya masa? Duk a zuciyarsa yake wannan maganar. Miƙewa ya yi sannan ya ce, "Zan je na samu Usman, zan ce masa ya janye tunda ba kya son sa." Yana gama faɗin hakan ya fice a fusace. Yana zuwa tura ƙofar falon ya yi, amma bai samu Usman a falon ba. Don haka ya wuce bedroom ɗinsa kai tsaye. A kwance ya same sa da waya akan kirjinsa yana magana da Yusra, wacce take sauke masa buhun hauka akan Badawiya zai aura. Wai ya ci amananta, ya yaudare ta, ya wulaƙanta ta. Shi kuma sai ake lallashinta yake yi, amma kamar ƙara wuta fetur yake yi. Takaici ne ya kama Muhammad, ya sa hannu ya ɗauke wayar tare da katse ta. Ɗagowa Usman yayi ya ce masa, "Malam, me haka?" "Ban sani ba, na ce ban sani ba. Amma wallahi Uzi, ka bani mamaki. A ce aurenka da Wiya nan da wata ɗaya amma ka kasa gaya min da sunan ina amininka?" Iska Usman ya furzar ya kalli Mo ya ce, "Sorry guy, mantawa na yi." Da al'ajabi Mo yake kallon Uzi. "Mantawa fa kace?" Cikin halin ko in kula Usman ya ce, "Eh, haka na ce, na manta ne." Jinjina kai Mo ya ce, "Da ka manta, da kar ka manta duk damuwarka ce. Amma ina so ka sani, Wiya ta ce min ba ta son ka, kuma kai ma ka sani. Kuma kai ma a iya sani na ka ce min ka tsane ta. Yanzu kuma ban san dalilinka na cewa kana son ka auri Wiya ba. To ce maka aka yi yanzu santa nake yi? Hankali kawai zan koya mata." "Wani irin hankali kuma?" Cewar Mo. "Ina ruwanka? Bai shafe ka ba. To shikenan, idan ma da wani mugun nufi ne a ranka ba na alkhairi ba, Allah ya fi ka. Ni kan zan wuce."
To a gaida gida, cewar Usman. Mo ko amsa masa bai yi ba, ya fice. To ai shikenan. Masu sauraro, jiya labari bai zo ba kamar yadda na sanar muku a community cewa jiya kagonmu ya sauka, muna ta raba kaya, hankali na ya rabu sosai. Na so gaskiya in kawo muku sosai da sosai ma kuwa. To amma kuma muka tsaya raba kayan customers saboda dole dai ni din ne ake buƙata in bada lokaci na saboda a samu a rarraba musu, kar a zo a tura wata kayan wata ko a canja size ɗin wata ko colour dai da sauransu. Dole ana bukatan hankali na a wannan wajen mu samu mu kammala kafin kuma in ci gaba da wasu abubuwan da suke gabana. Wannan shi sanya labari bai zo ba, amma insha Allahu Rabbi a gobe idan Allah ya kai mu za mu kawo muku ci gaban wannan labari in na samu dama ma. To kada in yi alkawari, amma dai dai ta kasance. Don haka masu sauraro, duka duka anan zan dakata. Ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni san ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta gindinta akwai kayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni san ka ke tarwatsa zuciyoyi, a sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne, ba na malaria ba, ba typhoid ba ne ba, shi ba ciwon jiki ba, ba ulcer ba ne, ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba, ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, mai rikitar da ɗan adam yaro ko kuma ba, sannan shi da cutuka san ba su yi kama ba. Kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba, an sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba, sirri ne na zuciya wanda ba zai gani ba. So kenan. Mai haƙuri ya so yakan taka dukan mataki, san juriya ta kan sa ya zamo sadauki. So shuka yawan kulawa sunansa taki, in ba ɗaya dole ɗaya ba shi hawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauƙi, a cikin so ana buƙatar mai karaki. Sannan so yana buƙatar furci na baki, mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Banga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba, mai rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba. Inda Jamil a so ga naunai ni ba jiya ba, ba zan yo sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.